Kunya ta yi ƙaranci a wannan zamanin namu, ba ga yara ba, ba ga manya ba. Dalilan sun haɗa da rashin koyarwa da tarbiyya da ake yi wa yara tun suna ƙananu a gida, rashin koyarwa ta addinin Musulunci, kwaikwayo daga social media, wato kafafen sada zumunta, da kwaikwayon Turawa marasa kunya. Ko da neman aure aka je, za a duba a gani a ce a da ya je ya tambaya a unguwa, sai a ce wance ba ta da kunya. Me yake kawo haka? Rashin tarbiyyan ne dai, saboda tarbiyya aba ce mai kyau. Ya kamata a ce kowace mace tana da tarbiyya da kamun kai ko a ina ne ma. Dalilan rashin tarbiyya sun haɗa da kwaikwayon Turawa marasa kunya, shiga kafafen sada zumunta, wato social media, da rashin girmama manya da malamai. Idan har mace tana da kunya, ba za ka ji shayin nuna ta a ko'ina a matsayin mata ba. Idan ko ba ta da kunya, ba za ka so a nuna wannan a ce ita ce matar aurenka ba, domin ko don 'ya'yan da za ku haifa.